Tun daga lokacin na ji na ma tsani shaye-shaye. Don Allah da mu daina shaye-shaye, mu daina biye mu ƙawayen banza waɗanda za su zo su ɓata mana rayuwarmu a cikin duniya. Mu sai ma kanmu mutunci, don mutuncinmu shine mutuncin gidanmu. Idan mun zubar da mutuncinmu, mun zubar da mutuncin gidanmu da na iyayenmu. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Samira Suleiman Sele.
A Malama Samira, kina ɗaya daga cikin matasa masu tasowa a jihar Zamfara, wanda yanzu kusan babban abin da ke ci ma matasa tuwo a ƙwarya, musamman matasa ire-irenku mata, za ki ga cewa a shekarun baya harkar shaye-shaye ta zamanto kusan ta hi ƙarfi ga maza. To amma sai dai yanzu jehi-jehi akan samu mata wasunsu waɗanda ba su ma yi aure ba, waɗanda kusan wannan sha'ani na shaye-shaye kusan ya zama ruwan dare game duniya gare su. A matsayin ki na matashiya, ya kika ga wannan al'amari?
Gaskiya a matsayina na matashiya, abin yana mun ciwo a cikin raina a ce matasa mu mata, kuma 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba, kaga yarinya ƙarama tana shaye-shaye. Wallahi idan na ga abin raina yana ɓaci, kuma abin yana mun zafi, saboda matsayinki na mace mai rauni bai kamata a ce mu kasance ta wannan hanyar ba, mu yi shaye-shaye. Don shaye-shaye yana kawo illillika sosai, kuma duk wanda ma zai je ya yi shaye-shayen, duk abin da zai saya sai ya gani a rubuce ga illar da zai masa. Amma kuma
Kahin mu kai ga illar da mi ganin cewa a shekarun baya za ki ga mafi yawan masu yin shaye-shayen nan maza ne, amma yanzu an samu har mata suna irin wannan shaye-shayen. Ke a naki gani me ke sa su matan sun ka tsunduma cikin shaye-shayen?
Gaskiya a nawa gani kuma a nawa hasashe a kuma nawa tunanin, ina tunanin abin da ya sa matasa suke tsintar kansu a yanayin shaye-shaye, wata yakan iya kasancewa ko rashin kulawa ce daga gida, wata kuma shirin ƙawaye. Yau ta zo ta ga wannan ta sha, gobe ta sha, jibi ta sha, abin yana iya shiga ranta har su rinjaye ta da ta je ta ci gaba da shaye-shaye.
A ganin cewa ke matashiya ce, kuma ƙila za ba a rasa ƙila ɗaya ko biyu na cikin ƙawayenki ko kuma wasu 'yan unguwarku ko kuma wasu waɗanda dai abokan ƙawayenki waɗanda kin ka ga a ƙila za ki taɓa karo da wata wadda ta yi sha, ko kin taɓa samun wata daga cikin abokanki ko kuma ƙila abokan ƙawayenki ko kuma unguwarku da kika ga cewa ga ta budurwa ce amma kuma tana shaye-shaye?
Na taɓa ganin wata wacce ta yi shaye-shayen, ni kaina ban ji mata da daɗi ba, saboda shaye-shayen da take yi har ya kai ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Tun daga lokacin na ji na ma tsani shaye-shaye, kuma yarinya ce budurwa, bata taɓa aure ba.
Yawanci za ki ga cewa ita ƙila kun ɗan tattauna da ita ko kuma kin ɗan ji wani abu a kanta, musamman ganin cewa shi wannan sha'an na shaye-shaye abu ne wanda ba kyauta aka yi ba, sai ka ɗebi kuɗi ka sai abun tukun. Ƙila ita dalilin da sa ta fara, ko kuma ƙila an kai take samun kayan mayen.
Gaskiya da na tattauna da ita akan haka, bayanin da ta mun, saurayinta ne ya koya mata shaye-shaye, kuma shi yake kawo mata kayan shaye-shayen ta sha. To kaga kenan su ma maza sun ba da tasu gudunmuwa ta wurin mata domin su faɗa wannan hanya.
Ke a naki hasashe, menene babbar illa ga shaye-shaye ga 'ya mace?
Gaskiya babbar illa a mace wacce take shaye-shaye, shaye-shaye ba ƙaramin ciwo ba ne a gurin 'ya mace. Sannan akan shaye-shaye ko mijin aure ma ba za ki samu ba cikin lokaci, saboda wani ma da ya zo ya ce yana son ki, za a ce ai shaye-shaye take yi, ba ta da kamun kai, 'yar iska ce, kaza kaza. To kaga irin wannan ta ɓata sunanta, kuma ta ɓata rayuwanta, kuma ta ɓata tarbiyyar gidansu.
A ganin cewa akwai waɗanda su wasunsu ma mata aure ne suke ita shi wannan shaye-shayen, a wani kira zaki gare su na ƙila a su guji wannan aika-aikar, musamman ko kuma in ce ga su mazan ko in ce matan waɗanda ƙila ba su yi aure ba? Wace shawara zaki ba ƙila mace wadda ba ta yi aure ba a ƙila, ko kuma wadda mata yi auren ta haɗu da ta abokiya da ka shaye-shaye, ƙila gada ta bi mata?
Gaskiya kiran da zan yi ga 'yan uwana mata kuma matasa, har ma da matan auren waɗanda suke yi, da su kiyaye su daina, saboda haihuwa muke yi. Kina da aure kin zo kin yi shaye-shaye, to ɗanki wataran in ya ga kina yi shi ma zai ɗauka yi. To kaga tarbiyyar gida ta lalace. To ina kira a gare ku 'yan uwana mata, dan Allah da mu daina shaye-shaye, mu daina biye mu ƙawayen banza waɗanda za su zo su ɓata mana rayuwarmu a cikin duniya. Mu sai mu kanmu mutunci, don mutuncinmu shine mutuncin gidanmu. Idan mun zubar da mutuncinmu, mun zubar da mutuncin gidanmu da na iyayenmu.